Consensus, a yi ra'ayin mutane, a fidda mutum ɗaya ko mutum biyu da su yi takarar shugaban ƙasa da mataimaki. Kowa ya nuna shugaban ƙasa yake so. Shi ma Atiku Abubakar ya nuna takarar shugaban ƙasa yake so. To kaga da wannan tsarin da ake bi, ta yaya za a samu nasara misali akan jam'iyyar APC da mulki a 2027, tunda kai ya ƙi haɗuwa, an ƙi tsayawa a yi abin da ya kamata a yi a ceto Najeriya? Kaga ya nuna cewar 'yan siyasan nan dukkaninsu personal ra'ayinsu suke karewa ko kuma son zuciyarsu suke karewa, ba suna yi ne don a fitar da Najeriya daga wannan halin da muke ciki ba. Idan suna yi ne don wannan, Hajiya Binta, ya kamata a aje buƙata.
Sosai.
A haɗa kai.
Sosai.
Idan zai yiwu ma a aje tsofaffin nan duk su koma gefe, a nemi matasa samari masu ɗanyen jini wanda za su zo su kalubalanci Tinubu a wannan zaɓen.
Bawa matasa su ma su shigo
To amma kaga abin ya gagara.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin.
Bari mu gangara batun tsaro da yake muna da rahotanni a gaba a gurguje, wanda alhamdulillahi gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa jami'an sa kai sun kashe wani rikakken dan bindiga da ya addabi wasu yankunan jihar mai suna Kacalla Dan Bokolo.
Dan Bokolo, haka ne.
Wanda kuma ake tunanin cewar ubangidan Bello Turji ne.
Haka ne.
Ya fi Bello Turji fitina, ya fi shi haɗari, shi dai illa Bello Turji ya fi shi suna ne.
Haɗari, haɗari. Suna, gaskiya ne. Shi aka fi sani.
Wanda A wasu labaran ma da suka karaɗe a kafafen sada zumunta na cewa shi a yanzu shi Bello Turji ma yana nema a yi sulhu saboda ganin an kashe wannan ubangidan nasa.
Gaskiya ne. Wato abin da ke faruwa, Hajiya Binta, shi Dan Bokolo a Zamfara, duk wanda yake Zamfara ya san haɗarinsa.
Ya san da zaman
Kuma Dan Bokolo ya yi suna a cikin Zamfara domin ya fi Bello Turji kashe mutane, ya fi Bello Turji rashin imani.
Wato shi ta ƙarƙashin ƙasa yake abin sa kenan.
In ya fito gari fa, shi har ƙona gari yake.
Subhanallah.
Saboda haka yana da haɗarin gaske, kuma Bello Turji ya dogara ne da Ɗan Bokolo. Duk mai sharshin harkar tsaro a jiya, bayanai da labarai da suka fito ya nuna gagarumin nasara da aka samu da farin ciki. Hatta su mutanen jihar Zamfara, garuruwan su, ƙananan hukumomin nan, sun yi ta nuna farin cikin su da bayyana gamsuwa da irin abubuwan nasarar da aka samu na wannan kashe wannan bawan Allah. Saboda haka wannan ba ƙaramin nasara bane.
Nasara bane, ci gaba tsaro.
Kuma ina sara wasu da yaba wasu 'yan sintiri wanda an ce kashi 90 su suka ba da gudunmawa aka samu nasara akan wannan abu da ya faru.
Alhamdulillah.
To lallai muna yaba musu, kuma muna fatan gwamnati za ta ci gaba da ba su haɗin kai don ci gaba da wannan aiki da kuma taimaka musu.
To Allah ya bada nasara. To bari mu karkare labarin namu da sharhin namu da maganar jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda a yau ake sa ran za a yi jana'izar sa a birnin Madina da ke ƙasar Saudiya.
Haka ne.
Kasan da an saka jiya Litinin cewa za a gudanar da jana'izar.
Haka ne. Gaskiya ne.
Wanda idan masu kallo suna bibiye da mu a labaranmu na rediyo da talabijin, mun kawo musu tarihin marigayi da kuma yadda aka gudanar masa da salatul ga'ib a Asabar ɗin da ta gabata na wancan satin. A jiya aka sa ran za a yi jana'izarsa, wanda ina ga saboda wasu ka'idoji da yake tsakanin ƙasar ita Abu Dhabi da kuma ƙasar Saudiya yasa aka samu wannan jinkiri na gudanar da jana'izar a jiya, wanda kuma a yau ake sa ran idan ya yiwu za a gudanar da wannan jana'izar.
ƙasa da ƙasa. Gaskiya ne. To shi ministan yaɗa labarai na Najeriya, Idris Muhammad, shi ba da sanarwar ɗage wannan jana'iza a madadin gwamnatin tarayya cewar yau za a yi jana'iza.
haka ne.
To alhamdulillah, wato ni jin daɗi na, gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari da ta tura tawaga ta musamman, kuma ita ma gwamnatin jihar Kano, ko da ita dama a haƙƙinta ne, tunda namu ne.
Haƙƙinta ne Tun da namu ne ba ɗan jihar ne.
To An tara ministoci da manya-manyan mutane na gwamnati suka je suka wakilci gwamnatin tarayya a Madina. Kuma ministan yaɗa labarai shi ya ba da sanarwar na ɗage wannan jana'iza zuwa yau Talata. Saboda haka muna ci gaba da yin addu'a, Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji Aminu.
Amin.
Allah ya gafarta masa. Ubangiji abubuwan da ya na alkhairi Allah ka isar masa.
Amin, amin. Amin.
Abubuwan da ya na kurakurai Allah ka yafe masa.
Amin.
Ubangiji Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa Aljannatul Firdaus ce mako masa. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, Allah ka yarda ya Allah.
Amin, amin, Amin.
Wannan abun yaba ne ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Kuma ita ma ƙasar Saudi Arabia ta yi ƙoƙari saboda ba a cika wani ya rasu a wani ƙasa a ɗauko shi a kawo ta wannan ƙasar, a kawo shi musamman a Madina a binne shi ba.
Haka ne.
Amma suka yadda suka amince. Muna godiya ga hukumomin Yawwa, da wasiyar da ya bayar.
Ba da ganin wasiyar da ya bayar.
Muna godiya ga hukumomin Saudi Arabia Da suka amince, suka yadda, suka girmama wannan. Girmama ne ga Najeriya, ba girmama ne ba ne ga Alhaji Aminu Marigayi. Najeriya aka girmama, kuma 'yan Najeriya aka girmama. Muna godiya ga Saudi Arabia. Wannan abu ya yi kyau, kuma muna fatan Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sa ya shiga kabari a sa'a.
Amin, amin.